To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci da kuma ɓangaren nishaɗi daga shirin na Afirka Gari Ya Waye na wannan safiya daga nan Kaftan Hausa. Yanzu kam shirin namu zai ɗora, zai je ga zagaye na biyu. Barkanmu da dawowa.
To barka dai, Malam Abubakar. To masu kallon mu, a yau maudu'in da za mu tattauna shine matsayar gwamnati da ƙungiyar ƙwadago wanda aka cimma a bisa wasu yarjejeniyoyi da sharuɗa tun bayan wato jaye tallafin man fetur, wanda ya kawo cece kuce da takaddama mai yawan gaske tsakanin ita gwamnati da kuma ƙungiyar ƙwadago, ko mu ce ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya. To za mu duba mu ga shin ko kwalliya na biyan kuɗin sabulu. Domin tattaunawa akan wannan maudu'i mun kira ko kuma mun gayyaci babban jami'in ƙungiyar nan ta Human Rights Network kuma shugaban Arewa ta Tsakiya, wato na wannan shiya, Comrade Sambo Jibril Jada, wanda za mu tattauna da shi akan wannan maudu'i. To a Comrade Jada, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Barka da warhaka.
To madalla.
Tashi lafiya.
Ya lafiya kalau. To a gurguje muna da batutuwa da yawa da ya kamata mu tattauna, amma mu fara kallon wannan a yarjejeniya da ƙungiyar ƙwadago ta shiga da gwamnatin tarayya tun bayan janye wannan tallafin mai. Kana ga shin da gaske kwalliyar za ta biya kuɗin sabulu?
Eh to, kaman sai a hankali.
To, kamar ya sai a hankali?
To a cikin yarjejeniyar da aka yi, ita abun da ita mai ƙungiyar ƙwadagon ta nema tukunna, ta nema a biya mafi ƙarancin albashi 200,000. To daga nan in ka duba bayanan shugaban ƙasa na 1st October, shi kuma ya ce za a ƙara 25,000 biyar za a dinga biya. Da farko dai an kira kafin na wannan speech sai da aka kira ƙungiyar ƙwadago a zo a zanna, ƙungiyar ƙwadago ba su zo ba. Da suka ga wannan speech ɗin shugaban ƙasa, to daga nan ne sai suka yi shawara, to ya kamata a je a zanna da su, zanna da ita fadar shugaban ƙasa. A zaman da aka yi, to shine daga nan sai ce to ya ƙara 10,000, ya zama 35,000. To a nan 35,000 ɗin fa ba dindindin ba ne.
Na watanni 6.
Na watanni 6 ne za a biya. To da ana biyan mafi ƙarancin albashi 30,000. A 30,000 ɗin ma za mu duba ko har yanzu akwai jihohin da ba sa biya wannan 30,000 ɗin da ake ikirari da shi.
Haka ne.
Sannan in aka ce 35,000 ga 30,000 nawa? 65,000.
65 kenan.
To Alhaji Umar, mun duba 65,000 yanzu, mu kaddara ƙaramin ma'aikaci, for example, a ce kana da mace guda ɗaya da yara guda biyu. Mu kaddara cewa duk wata za ka dinga ɗaukan 150,000 a ƙiyasance, mu kaddara haka. Sai mu duba a cikin 150,000 ɗin nan, a ciki za a ci abinci, za a sayi tufafi, za a je asibiti, ga kuɗin mota, ga kuma kuɗin biyan ga makaranta, ga bill ɗin kuɗin wutar lantarki, ruwa da sauransu.
Ga makaranta ma.
To in ka duba wannan al'amari, in ka zanna ka baje shi kan fefe ka duba, sai ka ga 150,000 ɗin ba za su ishi magidanci wanda yake da yara guda biyu, mafi ƙarancin ce 'ya'ya guda biyu. Sannan wannan abun aka zo aka ce 65,000 ɗin nan shi ma na zuwan wani lokaci ne, watanni 6. To wannan watanni 6n, shin kafin a cikin wannan watanni 6n, shin za a sake duba a ƙara zuwa 200,000 ne ko ya ko za su sake Cirewa a ci gaba da 30,000 ɗin yadda ake a da, tun da aka ce 35,000 zuwa wata 6?
cirewa ne?
To kaga a nan akwai sauran ƙalubale a gaba ita gwamnatin tarayya da kuma ita ƙungiyar ƙwadago. Mai ƙalubalen da yake gabansu shine a nan dole ne a tsaya a duba hanyoyin da ya kamata a inganta rayuwar ɗan adam. Don in ka duba yanayin da ake biyan kuɗi albashi yanzu haka, za a ce har yanzu a fakaice ana bautar da 'yan Najeriya ne gaba ke ɗaya.
Duk da bikin 'yancin kai da aka yi.
To ba wata 'yanci yanzu.
Slavery ne kawai, ana bautar da 'yan Najeriya ne kawai gabaki ɗaya. Don ka duba 35,000, 65,000, me za ta yi maka a wata? Ko kai kaɗai baka da iyali, ba abun da za su yi maka.
Amma ana ganin ba laifin wannan gwamnati ba ne, kamar gwamnatin baya ne ko gwamnatocin baya suka kitsa wannan.
Ai in ka duba gwamnatocin gabaki ɗaya, su wane ne suke cikin gwamnatocin ɗin? Duk su ɗin ne wanda suka mulke mu a jiya, su ne suke mulki a yau. In ka duba to har yanzu yadda ake magana bautarwa, ana yaƙi da bautar da sauransu, wallahi ba mu samu 'yanci ba. Har yanzu ana cikin wannan bautar da al'umma ake a ƙasar nan gabaki ɗaya.
To amma misali kamar janye yajin aikin da ita ƙungiyar ƙwadago ta yi, akwai masu ganin cewa in an shiga yajin aikin ma wahala ce za a ƙara wasu talakawa kan wahalar da suke sha yanzu. Ba ka ganin misali hakan da aka yi wataƙila ya fi dai a ce an tafi haka siƙa an bar ita gwamnati da duk maganar da ake ba ta ji?
Tabbas yajin aiki ba asalin ita ba asalin talakan kaɗai ke shafa ba, har ita tattalin arzikin ƙasan gaba ke ɗaya yana affecting ɗinta. Bayan ya taɓa tattalin arziki, sannan kuma zai zo kuma asalin wanda zai fi cutuwa shine talakan Najeriya. Tun aka duba wannan, to gara a bi ta hanyar da ya bi ya dace a warware wannan matsalolin gaba ke ɗaya. Don in ka duba asal ita gwamnatin da tana da kishi, ta san me gwamnati, ta san me take yi, to bai kamata ta bari a je yajin aiki ba. Don abu kunya ne ƙasa kamar Najeriya ba a taɓa yin shekara 2, 3 ba tafi yajin aiki ba. Sai kasance yajin aiki ya zama kamar ruwan dare ne a Najeriya, kamar ado ne, kamar kulle ake da shi. Yau in malaman jami'a ba su je yajin aiki ba, gobe ka ji ƙungiyar ƙwadago. In ƙungiyar ƙwadago ba su je ba, ka ji likitoci sun shiga yajin aiki. In likitoci ba su shiga yajin aiki ba, sai ka ji wasu ƙananan ƙungiyoyi na 'yan kasuwa masu sayar da albasa, timatir da sauran duk sun shiga yajin aiki. Me yake kawo wannan? Duk rashin kishin ƙasa ne yake kawo wannan al'amari. Kamar ƙasashen da suka ci gaba, lokacin da shugaba ya nuna ya gaza, to wannan lokacin da kanshi zai murabus. To ita ƙungiyar ƙwadagon ita karan kanta ba asalin tsadar rayuwar kaɗai kamata ta tsaya tana barazanar yajin aiki ba. Akwai batutuwa da dama a ƙasa wanda ya shafi ƙasa gabaki ɗaya.
Kamar me da
Kamar abun da ya shafi kashe-kashe, zub da jina ne al'umman da ba gaira ba dalili, wanda ba su ji ba, ba su gani ba. Ya kamata a nan, me yasa ita ƙungiyar ƙwadago ba za ta tashi ta kira yajin aiki a kawo ƙarshen zub da jinin da ake yi a arewacin ƙasar nan da kudancin ƙasar nan gabaki ɗaya ba? Ya kamata a nan karan kanta, inda gaske ne ƙungiyar ƙwadago take yi don talaka take yi, to ya kamata nan ta tsaya ta jajirce a kan wannan ma, a daina zub da jini, a daina satan mutane, a daina garkuwa da al'umma. Yanzu for example, abun kunya a ce jami'ar gwamnatin tarayya, a ce sama da mashina guda 100 sun shiga sun yi garkuwa da yaran makaranta. Ina jami'an tsaro suke? Ba tare da sun sa wata turjiya ba. To a nan muna tambayan su jami'an tsaron da suke da alhakin wannan, ya su fito su wa 'yan Najeriya bayani ta ya suka yi suka bar ba mashin ɗaya ba, ba biyu ba, har guda 100 da wani abu a ce an shiga cikin jami'ar gwamnati tarayya ba tare da sun sa fuskanci turjiya ba daga wajen jami'an tsaron ba. Kuma har yanzu ba wani matakin da ba wani bayan da asalin jami'an tsaro suka fita suka yi wa 'yan Najeriya bayani ga halin da suke ci, ga matakin da suke ƙoƙarin su ɗauka. Kuma har yanzu muna tambayan su jami'an tsaron ne, ina kuɗin da ake ba su na tsaro, ina makaman da aka ce an saya da sauransu. To a nan ma wannan ma muna buƙatan su fito su mana bayani. Sannan ƙungiyar ƙwadago ta fita ta yi wa 'yan Najeriya bayani don me yasa ba sa magana akan zub da jini al'umman da suke a Najeriya gabaki ɗaya, a nuna tirje a yajin aiki a kai. Sannan sai kuma shugabannin tsaron da suke wannan yankin da ake wannan ta'addanci, su ma ya kamata muna kira su ma su fito su yi wa 'yan Najeriya bayani. In ba za su iya ba, to dole ne a tuhume su bisa sakaci wajen aiki suka bari ana aikata wannan ta'addanci a ƙasa gabaki ɗaya. Wannan ma muna buƙatan su ma su fito su wa 'yan Najeriya bayani. To wannan ma ya kamata ƙungiyar ƙwadago ta fita ta yi magana akan wannan ma, akan rayuka, don ran ɗan adam ya fi komai daraja a.
To, Akwai matsaloli da yawa da ya shafi Arewa wanda ake ganin wani lokacin kamar matsalolinmu ne mu na ƙashin kanmu. Duk wani abin da ya shafi, ana ta kafa misali da wannan mawaƙi da aka yi zargin ma an kashe. Zargi ake yi, ba wai an tabbatar da kashe shi aka yi ba, amma ana ta zanga-zanga har sai da gwamnati, majalisa ma sai da ta yi wani wato shiru na minti 1 don girmama wannan mutuwa. Sa'annan gwamnati kuma tun nan da nan ta ɗauki mataki. Kamar mu Arewa ba ma damuwa da damuwar kanmu wajen fitowa mu nuna, balle har gwamnatin ma ta yi wani abu a kai.
To, kamar wannan mawaƙin da ake kira Mohbad, asalin yaron gidan Naira Marley. Da kuma so Sam Larry ko babban aminin shi Naira Marley ne. Inda ake zargin shi Sam Larry yana kaman yana, akwai petition da muka gani ma inda Mohbad ya rubuta kan Sam Larry. Da aka cewa Sam Larry yana barazana da rayuwan shi, wanda kuma jami'an tsaro ba su ɗauki mataki a kai ba. In ka duba case ɗin Mohbad, 'yan kudancin ƙasar nan sun daɗe suka waye. Don me yasa yadda aka yi har majalisa suka tashi suka yi magana a kai? Na farko, duk abun da yake, sai da suka tsaya suka kira taron manema labarai, suka sanarwa duniya ga baki daga abun da ke faruwa, sannan suka rubuta a ƴan majalisunsu dole su ɗauki mataki akan abun da ya faru da wane, suna buƙata a bi haƙƙin shi, a bi mai kadin shi. To dalilin wannan yasa duniya ga baki ta ɗaukan, da yake suna da ƙarfi a social media, sai suka amfani da social media kuma suka fita zanga-zanga, suka gayyaci 'yan jarida suka ɗauka. Dalilin da ya sa kaga duniya ga baki ɗaya ta ɗauka, ba iya Najeriya ba, duk ƙasashen duniya ba ƙasan da bata san da abun da ke faruwa da shi wannan matashin Mohbad ba. Sannan a arewacin ƙasar nan, da ba mu damu da social media ba, da in ka ga ɗan arewa ya riƙe waya sai ka ga yana tallata ɗan siyasa ne da sauransu. Amma a yanzu da tura ta kai bango, sai suka fara fita a social media ana cewa Arewa mu farka.
Na gani.
Har sun zo suna ta rubuce-rubuce, ba ma maganan celebration na Independence Day. A ba ma magana wannan, a tsaya a yi baƙin ciki da abun da kashe-kashen da ake da yaran da kidnapping, abun da garkuwa da mutane da ake a arewa. To a social media suka fita suke ta yi, sun yi ƙoƙari a nan. Abun da suka yi abu ne mai kyau, amma sun yi tuya ne suka manta da albasa. Wasu kuma daga cikin matasan sai suka fita suka fara attacking gidajen jaridu na arewaci da na ƙasashen waje da sauransu, akan cewa sun fita suna zanga-zanga a social media, ba su ɗauki wani mataki ba, ba su yaɗa duniya ba. To ƴan uwana ƴan arewa, ya kamata mu gane cewa duk abun da za mu yi, mu yi shi a bisa tsari. Aikin jaridar nan sun ana yin ta ne akan tsari ne. Bukin da ba a gayyace ka ba, ba yadda za ka je ka, ba yadda za ka yi don kai sarkin gwaninta ka ce za ka je wannan bukin kai wata gwaninta a cikinta.
Gaskiya ne.
Bai zai yiwu ba. Abun da asali ya kamata mu gane, muka yi toya, tabbas mun farka, mun yi ƙoƙari. Gwagwarmayan da aka ɗauka abu ne mai kyau. Amma abun da ya saura, abun da ya kamata a yi lokacin da aka ce Arewa mu farka, muka fara post a social media ɗin, ya kamata mu gayyaci, mu kira taron manema labarai, mu gaya musu ga abun da muke ciki a arewacin ƙasar nan. Sannan mu abun nan, daga nan su kuma kafafen yaɗa labaran gabaki ɗaya za su ɗauka su yaɗa. Sannan majalisu kuma sai a rubuta duk wani yankin da ka sani, a rubuta ƴan majalisun da suke wakiltar mu gabaki ɗaya ga bukatunmu. Dole ne a gabatar da ita gaban majalisa. A gayyaci shugabannin tsaro su fita su yi mana, su wa ƴan Najeriya bayani, wanda ba a yi haka ba. Ba gayyaci asalin 'yan jaridu ba, aka sanar da su kafin su ɗauka su kuwa su yaɗa duniya. In ka duba na Mohbad, za ka duba akwai press release daban-daban, daban-daban. An yi ta taron manema labarai, sai mu yi koyi da wannan yadda suka yi. To nan wannan matakin mu ma za mu ɗauka. Mu kira taron manema labarai.
Ba kawai a yi a social media,
a social media kawai a yi ta abu na kawai posting ba. In an yi yau aka kira taron manema labarai, daga baya sai a ci gaba da posting ko a social media ko abu ya dinga yawo. To daga nan, nan ne bukatun za su biya. Nan ne za a samu abun da ake buƙata. Amma muddin ba mu kira taron manema labarai ba, ɗan jarida sai ka kira shi zai zo ya ɗauki labarai, sannan ya zo ya yaɗa duniya ga baki ɗaya ga abun da ke faruwa a ƙasa.
To amma yanzu a menene makomar matasa da kake gani a yanzu a siyasance da kuma a Zamanancen ma kanta, wanda muna ganin yadda duniya ke ta canzawa. Akwai makoma kyakkyawa ga matasa wanda ake muku lakabi da manyan gobe?
To, mu dai kullum haka ake cewa matasa manyan gobe, amma har yanzu ba mu zama manyan ba.
Ba
Wanda suke ce mana manyan gobe har yanzu su ne har yanzu su ne suke Su ne suke kan shugabanci.
Su ne kuma suke shugabanci.
Kuma tsakanin da Allah an take haƙƙi, ana kan take haƙƙin matasa a siyasance 100%. Ko ina ka je a duniya za ka ga matasa su suke taka rawan gani a siyasan ƙasa gabaki ɗaya, a siyasan duniya ma gabaki ɗayanta, ba iya ƙasan nan ba. Amma ban taɓa ganin inda aka take haƙƙin matasa kamar Najeriya. Ita gwamnati karan kanta, mukaman da ya shafi na gwamnati ba za ka samu matasa a cikinsu ba. Manyan jam'iyyun siyasa ba za ka samu matasa a ciki ba, a cikin asali manya-manyan mukamai ba. Manya-manyan ƙungiyoyi nan ma sai ka duba ba za ka samu matasa a ciki ba. Ƙungiyar da za ka samu matasa a ciki sai wanda matasan suka yi yunƙuri suka kafa ta, suka ta gwagwarmaya a kanta. To wannan ne sai ka samu matasa a cikin wannan tafiyan ne. To amma gaskiya a gwamnatance ya kamata ita gwamnati ta tashi ta duba halin da matasa suke ciki da toyewa matasa haƙƙinsu a ɓangaren abun da ya shafi siyasan ƙasa gabaki ɗaya da abun da ya shafi mukamai na gwamnati. In ka duba ministocin ƙasar nan gaba ɗaya wanda ake naɗa, ba za ka samu matashi guda biyu a ciki, matasa guda biyu ba. Har ministan da ake faɗa na matasa ne, shi ba matashi ba ne, suna ne kawai. Matasa shi.
Ɗan shekara 30 ne fa da wani.
Ɗan shekara 30 ne.
Ɗan shekara 20 ne.
To abun da duk da, to in ka cire wannan ministan, to wanne ne, wata ma'aikata ce aka sa ɗan shekara 30 a Najeriya? In ka cire wannan.
Sai 40, akwai masu 40, akwai masu 50, duk waɗannan ba matasa ba ne.
To mutum ya wuce ya kai 40 yanzu ka ya fara abun da na yi. Ya riga ya ja.
Wasu na ganin matasan nan su suka fara watsar da kansu. In aka kwatanta a Najeriya a baya, za a ga matasa ne suka yi shugabancin ma ɗungurungum, ba wai ana damawa da su ba. Amma yau matashi ɗan shekara 20, 30 bai ma san inda kansa ke masa ciwo ba, daga kallon ƙwallo sai shiririta sai sharholiya, kamar yadda shugaba Buhari ya taɓa faɗa.
Ya taɓa faɗa gaskiya.
Ba matasan kuka zubar da kanku ba kafin a ce gwamnati ta watsar da ku?
Duk inda ka samu matashi.
Yawwa, ga shaye-shaye ma.
Duk inda ka samu matashi a Najeriya, tsakanin da Allah matasanmu suna da, ba za a ce suna yawan sharholiya ko ne ba, suna da ƙoƙari, iya ƙoƙari suna yi, ba samu ba, ba su dama ba ne. Amma duk wani gwagwarmayar da ka sani, matashi suna yin ta. Duk wani matashi da ka sani. Sai dai abun da ke fa abun da ya shafi shaye-shaye, gurɓatattu daga cikin 'yan siyasan su ne suke ɗaukan wannan suna da su, su dinga koya musu shaye-shaye. Don akwai ran da na taɓa shiga mota da wani ɗan siyasa. Muna tafiya da shi sai muka ga yara ne suna tsaye. Muna cikin mota muka gan suna shaye-shaye. Sai na ce kalla wannan fa, nake magana da shi, wannan kalla yaran mu ne kuma ƙannen mu ne, amma kalla yadda suka mayar da kansu yanzu. Irin na tsaya ina baƙin ciki akan abun da ya faru. Sai ce kai wa ya gaya maka ai waɗannan su ne, ai yaran mu ne, suna da amfani a wajen mu sosai. Na ce taya, wani amfani suke da shi?
Su ke sa su kenan su
Sai abun da ɗan siyasa ke faɗa, ya ce ai suna da amfani wajen manna poster da bangar siyasa.
Yawwa to.
Duk jin abun da haka sai na ji, sai na shiru. Sai nake tambayan shi, na ce yanzu za ka yi fata ka ga ɗanka yana cikin wannan hali ya ɗauka yana manna poster da bangar siyasa? Sai ya ce ai a ranar baƙin ciki ma zai hana shi bacci. Yana ga zai iya abun nan. Na ce to wannan kuma Amma za ka iya sa ɗan wani.
Amma zai iya sa ɗan wani.
To amma misali su matasan tunda sun har sun gane haka, me yasa kuma suke ci gaba da biye wa 'yan siyasar kuma suna amfani da su, tunda har sun gane cewa su kansu ba sa iya sa 'ya'yansu? Ka ga matsalar daga su matasan ne kenan, su ba su ciwo kansu.
Su matasan abun da yake faruwa, wasu suna ganin shaye-shaye ne shi yake rage musu wasu damuwoyin da suke abun nan, suke fama da shi. Kuma alhali wannan ko wani wannan kuwa karatu ne na shaiɗan.
Ya zo yake karanta musu. Wani ne, wani shaiɗan ne zai zo ya je. Wani lokaci ba wanda zai tashi yanzu haka, rashin aiki da sauransu da matsalolin da muke fuskanta. Wani ya zanna ka dinga tunani ta ya zai, to tunani ma kaɗai ta ishe shi. To daga nan ne sai ka ga wasu shaiɗanu sun zo sun ce kazan nan ka yi shi zai rage maka tunani, za ka yi bacci, za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza. To shine daga nan ake koya musu shaye-shaye, shine za ga har suka yi zurfi a cikinta. To a nan ya kamata a sa su wannan shaiɗanu matasan mu shaye wanda zai tashi tsakiyar rana ya je ya ɗauki ƙwaya ya fara sha haka ba tare da an koya mishi ba, ba tare da ya faɗi gidaje abin da ya shafi al'amuran ƙwayoyin ba.
Ƙwarai kuwa.
To me yasa ba za mu tsaya wa kanmu karatun ta natsu ba, mu yi wa kanmu nasiha, mu ji tsoron Allah kuma? To kaga a nan wasu ne suke ingiza matasan, suke sanya su a cikin shaye-shayen ba da son su suke yin shi ba. Wani in ka ji labarin shi sai ka zub da ƙwalla ta yadda ya fara shaye-shaye, ga dalilin da ya sa. Wani ya fara baka labarin za ka zub da ƙwalla.
Za mu watakila nan gaba mu kalli gwagwarmayar da kuke a cikin ita wannan ƙungiya ta Human Rights Network, mu ga irin wato yadda kuke ceto matasa ɗin daga irin waɗannan halayya. Saboda ƙurewan lokaci za mu dakata a nan, amma za mu so mu dawo da kai wani lokaci domin mu kalli irin waɗannan fafutuka, mu ga ta inda za a daƙile irin waɗannan tunani da iyayen gida da su masu safarar da sauran al'amura na asha da sauransu. Muna godiya ƙwarai da gudunmawa da ka ba mu. Da fatan za ka koma gida lafiya.
Godiya sosai.
Masu kallon mu duka kuma saboda lokaci a nan safiya. Yanzu kam a madadin Abubakar Ibrahim Muhammad da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a madadin shi bakon namu na yau, wato a sashin ko shiyar arewa ta tsakiya na ita wannan ƙungiya ta Human Rights Network, wato Comrade Jibrin Sambo Jada, wanda muka tattauna da shi a cikin wannan wato maudu'i, sai kuma injiniyoyinmu da suka taya mu gabatar da wannan shiri, yayin da Mr. Su da Blessing suka naɗi wannan shiri, inda shi kuma Gerald ya sada mu da ku. To a madadin su duka baki ɗaya muke ban kwana da ku, mu haɗu gobe a daidai wannan gaba domin ganin mu ɗauke da wani sabon shiri. Ma'asalam.